'Yan uwa masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu na zafafan labarai. Da farko za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Dubai ta dakatar da shigan duk wani ɗan Najeriya inda ya haura shekara 30. A gefe guda kuwa muna tare da jawabin wani shehin malami inda ya tofa albarkacin bakinsa akan batun Safara'u, inda ya bayyana cewa ai duk wannan taɓarar ma daga gida ta samo asali. Sannan muna tare da jawabin Injiniya Ibrahim Warure wanda ya yi shi yayin da yake ganawa da 'yan jaridu kan batun shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, inda ya bayyana hakan za a iya kiransa da wasan kwaikwayo. A gefe guda kuwa muna tare da jawabin wani shehin malami wanda ya yi wata magana wadda ka iya yin Allah wadai da ita, duk da ma sauran wasu rahotannin muna tare da su a cikin sabon shirin namu na zafafan labarai. Biyo mu don jin yadda ta kasance. Tun da farko dai kun ji cewa gwamnatin Dubai ta dakatar da shigan duk wani ɗan Najeriya zuwa ƙasar tata. In dai ka haura shekara 30, to fa ba za ka ƙara shiga Dubai ba. Sannan kuma a yanzu haka tana nan tana shirye-shiryen dawo da duk wani ɗan Najeriya wanda yake ƙasar ta Dubai. Wanda akwai shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abis Fulani, inda ya bayyana cewa lallai an cutar da su batun hana su shiga ƙasar ta Dubai, kuma dai duk 'yan Najeriya mu ne suka jawo mana. Ga dai rahoton daga bakinsa da kuma yadda abin ya kasance daga bakin Abis Fulani.
To a halin yanzu dai gwamnatin Dubai sun fara koro 'yan Najeriya suna kamo su. Sun ce ba za su iya da halin 'yan Najeriya ba. Sun ce iskancin da 'yan Najeriya suke a garin yayi yawa. Kai sun kafa dokokin visa da yawa, yanzu ko da kuɗin ka zuwa Dubai sai da rabanka. Kafin na fara bidiyon nan, Allah ya isa ban yafe ba, wuta balbalin bala'i ga ɗan iskan da ya je iskanci isa aka hana mu zuwa Dubai. Na farko, idan kai ɗan Najeriya ne ƙasa da shekara 30, baka isa ka je Dubai ba as a tourist. Yanzu shikenan, mu da mu kai shekara 30 ba mu ba zuwa Dubai. Zuwa Dubai ɗin da ake ai selfie ai on Dubai, to babu mu a ciki. Allah ya isa ban yafe ba. Sun ce ba zai yi su gyara ƙasar su ba, wasu 'yan wata ƙasar su zo su bata musu ƙasa. Kusan kowace 'yan ƙasa suna yin laifi, amma kusan 'yan Najeriya sun fi yawa. Sai da ƙwayoyi Najeriya, fashi da makami Najeriya. Da yawa daga cikin matan Najeriya ana ɗaukan su a kai su Dubai su je su karuwanci. Sannan kuma akwai wanda suke zuwa su zauna a garin ba sa komai, zaman kashe gindi. Ba wai duka 'yan Najeriya da suke Dubai ba ne suke irin wannan halin. Akwai 'yan Najeriya da suke Dubai suke hali na kyau, suke sana'a, suke taimakawa mutane da yawa. Mun san su da yawa. A taƙaice da the news din da na karanta suka ce idan kai namiji dan ƙasa da shekara 30, ba kai ba zuwa Dubai har abadan abidina, sai dai idan 'yan uwanka suka gayyace ka. Amma kuma idan na karanta a Ministry of Foreign Affairs suka ce Braga has stopped issuing tourist visas to persons under the age of 40. Idan kana ƙasar shekara 40, babu kai ba visa zuwa Dubai, sai dai idan kana dan uwa can zai gayyato ka. Allah ya isa mu suka bata mana suna, wuta balbalin bala'i naka shige ba da kai wai dan Kano ya ce ba zai zaɓi Kwankwaso ba. Na yi retweeting videos har guda biyu a Twitter na 'yan Najeriya suna shiga gidan mutane suna sata da daddare. A ɗayan bidiyon kuma bi suke suna faffasa mutane motoci, suna fasa musu gilashi, ba a san me ya faru ba. Wasu ma sun ce ba ma 'yan Najeriya bane ba, amma saboda tsamarin sunan da 'yan Najeriya suka yi a laifuffuka, wallahi ko me aka yi a Dubai cewa ake 'yan Najeriya daga an ga bakin mutum. Ni dai Allah ya isa ban yafe ba, zuwan da ake on Dubai a selfie babu ni, babu ni kuma babu ku.
To Allah ya kyauta. A gefe guda kuwa babban shehin malamin nan ya yi tsokaci kan batun Safara'u bayan ya kalli hirar da aka yi da ita a BBC Hausa, inda ta bayyana cewa ai dukkan abin da take yi da sanin iyayenta, wanda shehin malamin ya yi tsokaci kan haka, inda yake cewa ashe dukkan wannan taɓarar da yarinyar take yi daga gida ta samo lasisin yin wannan taɓarar, wanda kuma haƙƙi ne na iyaye da su tsaya su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, wanda shehin malamin ya yi Allah wadai da wannan maganar da yarinyar ta faɗa. Ga dai kalaman daga bakinsa.
Ta yarinya wai har saboda ɗaurewa ƙarya gindi, wai BBC take hira da ita, tana faɗar cewa duk iskanci da tsiyatakun da take ma lasisin daga gida ta samu. Ka gani, ta yi rawar, ta yi waƙar batsa, ta yi rawar batsa, ta yi iskanci, ta samu kuɗi da wannan, ƙila da wannan sababin za ta taimaki 'yan uwanta ko iyayenta, shine babban hujjarsu. Duk wani wanda yake yaɗa fasikanci, babban hujjarsa shine taimakon kansa yake da 'yan uwansa da wannan. Da ka mai magana yanzu kai zaka ba wa Allah amsa da gobe kiyama, ka ce Allah dan ba ni da sana'a ne na shiga sana'ar ɓata addini. Wannan ai rainin hankali ne. Kaga ku ƴan uwanmu ne musulmi, akwai soyayyar addini tsakaninmu da ku. Wallahi ba ma kyamatar ku. Abin da muke kyamata shine aikin ku.
Ka zo da wata sara ta batsa, ta fasikanci, yaron da bai waye ba ma ya san ta ya riƙe, maimakon ya zikiri ko ya amfani da lokacinsa wajen amfani, ka lalata masa saboda kai buƙatar ka ta duniya. Ai Allah ya yi magana ya ce kamar salin shaytani in qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ce kamar shaytan ne sanda zai ce wa dan adam kai wa Allah butulci, sai dan adam ya amsa wannan da a wata shaytan ya butulce wa Allah. Ranar gobe kiyama mutum zai zo ya ce ai shaytan ne ya ziga na Allah na butulce maka. Sai shaytan ya ce a'a, inni bari'un minka, ba ruwana da kai, ba ruwana da kai, ka gani kai dama kai ma shaidani ne. Sai shaidan ya ce inni akhafullah, ni oga original, ma'ana shaidan babban, wai sai ya ce ni ina jin tsoron Allah yau da matsala, ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin halittu, rububiyya kenan ko? Kaga ya zo da tauhidin rububiyya fa a wannan ayar. Ina jin tsoron Allah da ya halitta halitta, kai ka je ka ji da barnarka, ni ma ka banni in ji da barnata kawai. To da haka masu biya wa'annan masu waƙoƙin nan na fasikanci, illahi allazi shi ba ku gane, duk abin da ka furta, duk abin da ka furta, wallahi sai ka ba da amsar sa ranar gobe kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Iza yatalaqqa almutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Sai Allah ya ce mi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan ƙasar da kake takawa, kake rawar, kake iskanci, kake murzata, za ta ba da labarin abin da kai ranar gobe kiyama. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu me labarin abin duk da kai na iskanci za ta bayar.
'Yan mata, ya ake ciki ne? Dala zan iya samun namban ki?
Kwalelanka.
Taimaka ki bani dama minti 1 zuwa 2. Safa.
Safa, safara'u, safa, safa, safara'u, safa, safa, safara'u. Kai! Kai! Kwalelanka, ba gani kana so kwalelanka. Kwalelanka, gani na bari kwalelanka. Kwalelanka, kwalelanka.
Ka gani kana so Kwalelanka, nan gani nan bari kwalelanka.
Kwalelanka, safara, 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 safara.
Safara, safara,
Dan ne kina so kwalelan.
Kai, riƙe kayanka.
Ga gemu ba ki kwalelan.
Kai, na ce riƙe kayanka.
Dan zo mu san kwalelan.
Ba zan iya ba.
So nake na ganna a bayan ki.
Kwalelanka.
Bani dama kwana dama. Kan ya shiga
Na my money, pa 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 for your body. Na my money.
Shi safa safa sai ku tattaka, muna kashe kashe kuɗi wani ɗan tata, muna kashe gari ko ba ɗan sanda. In ana magana ni ina magana, ni so nake yi fa a duke ni da bulala ko ba tanki, kamar soja zai harbe ni, wani tatata, wani fafafa, wani jigi jigi.
To Allah ya kyauta. A nan kuma wani shehin malami ne wadda ya yi wata magana wadda ta yamutsa hazo, ta yamutsa yanar gizo-gizo, wadda da yawan mutane sai tofa albarkacin bakinsu suke a kan lamarin, wadda dai maganar tasa ka iya kiranta da kuskure ko kuma dai ƙarancin ilimi. Sai dai ga maganar a bakin mai ita wadda za mu sanya muku ku ji shi, sai kai kuma mai sauraro ka yi wa kanka da kanka alƙalanci kan lamarin. To ni dai ba za ku ji komai a bakina ba, gashi nan akaramakalla, tafaddal mashkura.
Abubuwa na daban waɗanda kan kansu ba wahayinsu ake mai ba, wanda shi zai sa ta wannan gefen shi ko manzon Allah mene shi ma a same shi da wasu mene da wani kuskure. Wani zai ce ba a iya samun manzon Allah da kuskure, sai mu ce ba a iya samun shi da kuskure gefen shari'a. Dukkan abin da manzon Allah ke aikatawa menene? Hukunci ne na shari'a, sai da Allah ya mai wahayinsa ya sanar da shi tukun ya zartar da wannan hukunci. Amma akwai ɗaiɗaikun abubuwan da zaka iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaibi ya sani ba, bai san gaibi ba, abun da yake zahiri da shi zai mene, da shi zai aiki. Kuma wannan zahirin da manzon Allah zai amfani da shi, to wannan wurin kuma ana iya samun kuskure, ana iya samun mene daidai, ana iya samun daidai. Ina fata an fahimta. Kuma ƙarƙashin da inda na ji abin da ya sa ni kuma na yi wannan maganar, ƙoƙarin raddi yake yi ma wani. Wurin yi ma wani raddi sai ya zamanto Ya katsa cikon hadisan da wannan ya karanta. Na so ya karanta hadisan cikakku cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zagi. Na so ya karanta cikon hadisan gabaki ɗaya, nan zai fahimci fassarar ayar cewa in huwa illa wahyun yuha. Dukkan abun da ka sani na shari'a, nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto bai kuskure cikin su. Babu abun da zai iya samun manzon Allah ciki, ya zartar da hukunci kuma haka yake. Amma duk abun da ba shi ba, ana iya samun manzon Allah ya yi aiki da zahirin abun da ya gani. Hukuncin da zai yi da zahiri, ana iya samun daidai, ana iya samun mene? Kuskure. To irin wannan daidan ko wannan kuskuren, cikon hadisin da ya katse bai kawo ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce matarsa na Aisha radiyallahu anha, baki sani ba, ai nayi mushana, wato nayi zance da ubangiji na, na neme shi ya bani dama cewa dukkan wani kuskure ko wani wanda na la'ance shi ko na zage shi ko na shammace shi, ya zamanto ba akan haƙƙi ba, ni ban sani ba, akan mene? Akan gaibi. Allah kai kaɗai ka san gaibi. To hukuncin da na yi, ko na zage shi ko na soke shi ko na
To Allah ya kyauta. A nan kuma muna tare da jawabin babban masanin tarihin nan, wato Injiniya Abdullahi Ibrahim Warure, inda ya fashin baki kan batun shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, inda ya bayyana cewa shari'ar nan da ake yi a kotun alkali Ibrahim Sarki Yola ka iya kiranta da wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayon da aka yi shekara ɗaya da 'yan wasu watanni da suka wuce baya, to babu shakka shi ake maimaitawa a kotun alkali Ibrahim Sarki Yola. Ga dai jawabin daga bakin Injiniya Ibrahim Warure, a sha sauraro lafiya.
To muna tare da Injiniya Ibrahim Warure, ɗaya daga cikin waɗanda suke bibiya shari'ar da ake yi ta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Za mu so mu ji, bayan shekara guda ana wannan shari'a ɗin, akwai raɗe-raɗen da ake na cewa yanzu shari'a ta zo ƙarshe, saboda duk abubuwan da za a gabatar har ga an gabatar, shi kansa alƙalin yana shirin yanke hukunci. Ba mu san ya ka kalli wannan shari'ar a tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ana yin ta ba.
To, assalamu alaikum, assalatu wassalamu ala rasulillahi. Ba yadda nake hangi ba ne, wato ana yin maganar na farko dai, san maganar an fara ta da sunan addini ne. To kaga da sunan addini ba maganar yadda ka gani, sai dai yadda ka auna abin da ke tafiya akan mizanin shari'a, ko shine na farko. Na biyu kuma, in ka dubi lamarin baki ɗayansa tun da farko da ƙarshensa, yadda aka tsara shi akan ƙarya yake, to sannan kuma sai ka mai da shi kan dokokin ƙasa, tunda muna da dokokin ƙasa, Allah ya sa ba muna zo da kara zuba ba ne. To akan waɗannan ma'aunai muke duban lamura ɗin. To idan akan waɗannan ma'aunai zan yi magana, na farko dai a addinance dama magana an san ƙarya ce, su da kansu sun ƙaryata kansu. Yadda suka ƙaryata kansu, su waɗanda suka shigar da ƙarar ba a yi zama uku a kotu ba, suka roƙi kotu suna so su janye sunan ƙarar daga zagin manzon Allah zuwa karya dokar ƙasa. Duniya za ta tuna wannan. Kaga wannan ƙarya ne. Sannan aka ci gaba da wannan ƙaryar duka har aka kawo matsayin da babban lauya bayan Malam Abdul Jabbar, ƙaryar da suka kawo ya fito da ita duniya ta gani. Sai shi babban lauya da ke jagorantar su, Lawal Yusuf Ari, ya fito ya hira da 'yan jaridu cewa su fa duk abubuwa na hadisai da ayoyi da maganganun malamai da Malam Jabbar ya yi waɗannan satittuka yana kariyar kansa, ba fa ruwansu da wannan, saboda su ba da shi suke cajinsa ba, dokar ƙasa, dokar jihar Kano ya taka, saboda haka su ba ruwansu da wannan. To kaga ai maganar ya kake kallon abu, ai shine yadda Allah ya Ubangiji yake duban lamarin, ma'ana yadda shari'ar Allah ke dubanta, ai haka kowa yake duba. Daman a addinance magana ƙarya ce, tunda su da kansu sun ce suna so su janye wannan magana. Na biyu kuma sun ce dokar jihar Kano ya taka, ba annabi ya zaga ba.
To amma dama su wannan abubuwan duk da suka kawo Na batun danganta shi Sheikh Abdul Jabbar da zagin Annabi da kuma neman su janye ita tuhumar daga baya, me yasa suka yi shi?
Eh, ai nakan gaya wa mutane, sai dai saboda mutuntawa. Kullum nakan gaya musu ita wannan shari'a tun daga ɓangaren gwamnati, wato ina nufin gwamnan Kano da kwamishinansa na shari'a da kuma wato attorney general, menene suke da kiran shi, babban mai shari'a na jihar Kano da ɓangarensa, da shi yaron nasu Alkali Ibrahim Yola, da duk wanda yake kewaye da shi a ɓangaren karibu da ake kiransu dai maja a haɗe. Mutumin da ya yarda da cewa ya fito ya ce an zagi Annabi saboda rashin jituwarsa da wani, ya san ƙarya yake yi, ya yadda ya rabu da Allah, ya yadda ya rabu da Annabi, ya yarda ya rabu da lahira, ya yadda duk abin da Allah zai masa ya masa, in dai a duniya zai samu biyan bukatarsa akan abokin gabarsa. Ai dama ina gaya mutane cewa gidadawa ne. To wannan makancewa da ɗimaucewa shine su kuma ɓangaren lauyoyi manya-manyan kuɗi fa aka fitar. Yanzu akwai wata hakika da duniya bata sani ba. Ko kun san gwamnatin a sati na uku ta taɓa fitar da kuɗi naira miliyan 300 wai za ta raba wa ektoci na abin da ake ce musu Kannywood a yi fina-finai akan tabbatar da Malam Abdul Jabbar ya zagi Manzala? Kun san an yi wannan? A Kano gwamnati ta fitar da miliyan 300, sorry, miliyan 300. To akwai wani zama da mu muka yi wani shagube, gwamnati ta yi mamakin yadda wannan magana ta fita. Shine abin da ya sa zuwa yau ba a kawo Kannywood a ciki ba. Amma mai kawo Kannywood akan maganar wanda ya zagi Manzan Allah, za a yi fim a tunzura mutanen duniya. Kai, akwai zancen da daga Kannywood ɗin ake tunanin za a haɗu da wani wai su wai Nollywood. To kaga na kudu, wannan fa magana da nake gaya muku ba fa abin da ku 'yan boko ke kira romance ba, ya sai ba ne. Duk maganar da nake gaya muku daga gidan gwamnati haka take. Duk abin da za ku ji na faɗa a kotun Ibrahim Alkali Yola ko a hirarsa ta gida, ka san shi irin baiwar da Allah ya yi masa unique shine ta bizaro ne shi ko ina ya zauna zai yi magana, kuma kowace irin magana. Shi kuma baiwar da Allah ya Ibrahim Sarki Yola kenan. To hatta maganarsa ta cikin ta ƙofar gida da abokinsa A da abokinsa B, in kuka ji na faɗa haka take, ba kage. Na fata kun fahimta. So haka abin da ya sa kenan a asali, saboda a gigice ake. Kuma ai in kuna, Allah ya sa ku yan jarida kuna daga cikin masu bin abubuwan da nake faɗa, ai na faɗa a cikin wani zama da nake yi cewa su baki ɗayan su maja da gwamnati da shi alkali sun ɗauka abin da aka iya yi shekara 100 zuwa 200 baya zai iya yiwa yanzu. Abin da suka ɗauka kenan. Sai da suka shigan ne suka ga cewa abin ba zai ba, shi yasa ma suka janye maganar ya zagi Manzon Allah, saboda in dai Manzon Allah ya zaga to babu dokar da za ta kama shi.